Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa musulmai na duk duniya, muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Alhamdulillah, na tayi na ga irin na ga wannan saƙo na wannan family, wannan abu yayi sosai, kuma muna jinjina ga wannan ahali. Ƙarin bayanin da zan yi kawai a nan shine, wallahi ‘yan uwa, duk abin da yake faruwa a social media ɗin nan, wannan irin family ɗin aka rasa. Ko me mutum yake aikatawa, ni fa a fahimta ta ko mutanen nan, ko da a ɓangaren ma lamari ne na addini, wannan irin family ɗin aka rasa. Mutum in yana iskanci a social media, idan wai aka ce Hisba ta kama shi fa, har aka yi posting Hisba ta kama shi, shi a sannan ne in ba a san shi ba ake sanin shi ma, ake a ɗauko abubuwan ma da ya a baya ƙara posting. Bare a ce Hisba ta kai shi kotu, daga kotu an kai shi gidan maza, ai ana ma maganar yanzu wannan shine ɗaukakar kawai. Amma irin wannan hukuncin shi ya fi cancanta a ce ahali su ya kamata a ce sun kama mutum sun turke shi, ko akan matsalan nan ta addini. Wallahi da za ga kawai mutum ya zo kawai ya duro ta katanga yana tawo kan shi iya yanda ya ga dama. Da za a samu irin wannan family ɗin su sa su suka sanyi su kama shi su naɗa mai na wahala, na rantse da girman Allah ya bar aikin. Menene shi wannan da aka mai? Ba uwarsa tana gurin ba, yayinsa ne zai dake su ne, ko kuma zai yi shari'a da babarsa ne, ko zai ɗaure ta ne? Duk bai isa ba wallahi. Da a ce wani ne suka mai a gefe daban, sai ku ji ana surutu. Ko akan wallahi wa'annan mutanen da suke yin ƙarya cewa su wai 'yan faira ne, mun gaya muku, mun ƙara faɗa, ƙarya suke, ba 'yan faira ba ne. In kana neman 'yan faira, ka zo a nuna ma su waye 'yan faira. Ga su Profesa Ahmad Makarna da irinsu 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 Imam Jinad, duk gasu nan gasu nan. Ka kalla, sannan ka kalli ɗaliban da suka yaya, su ma ɗaliban da suka yaye su ma ka kalle su, ka kalle su yaya tafiyar su take. Ba ka je ka kalli mutanen ba, ka je wai mutum yana ce ma kawai a shafa komai, sallah hijabi ce, ba zai sallah ba, bayan ya manta fa faira ba a taɓa ma baka ma ɗariƙatul Tijjaniya, ba ma faira ba ma, sai ma ka karɓi musulunci, sai kai musulmi ne. Kuma shi ba musulunci kana karɓar shi, to fa wajibin ka ne za fa a gaya ma fa la ilaha illallah, za a faɗa ma fa farillar ka fa. Sallah farilla ce kawai, dole ce sallah farilla ce, sai ka yi ta. Shan giya waye, duk sai fa an gaya ma. Kana karɓan musulunci fa yanzu yanzu fa za a ce ma wannan abun fa, wannan sai ka yi shi, wannan sai ka bar shi. To bare ɗariƙatul Tijjaniya, sai fa ka karɓi wannan fa, sannan za ma a ƙara ma da faira, wanda za a ƙara ma ayyukan da za su ƙara kusanta ka da Allah da manzan Allah. Sannan wai sai kai a wai mataki na uku, wai sai ka ce wai ka bar abu na matakin farko ba za ka yi shi ba. Wallahi ba a samu sheya a zawiya ba ne, ya sa an sa ka a cikin ɗaki a zawiya, an haɗo da muridai, an samu bulalai, an jiƙa mai na jaki har sai ya dawo daidai. Alhamdulillah, inda na gode wa Allah, wallahi abun nan ba dai a garin Kano ba. Za ku ga wai a ce wai gashi zaunanne ne da yake irin ba da wannan tafiyar, wai ɗan Kano ne yake irin wannan tafiyar, babu shi. Sai dai ku ji in an sun fita wallahi suke da ita, sai dai in sun fita. Kuma kana tuhumar su zaka ji ba uwar komai, ka yi ka tambaya babu komai, saboda karatu ma ba yi suke ba. To mu a nan kawai za mu kira lalle lalle family ɗin nan, Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan dukkanin ƴan uwa, hankalin family ya hankalta akan shin wai waye wani a family ɗinsu, na rantse da Allah yake aikata irin wannan ɗabi'a. Ku same shi, na gaya muku, ko da fanni na addini ne fa, lalle lalle a same shi, ku daka shi, ku daka shi, kuma ku ƙaryata shi. Kowaye shi. Na ga ya taɓa faruwa a Kano da wani shi ma bawan Allah, ko daga Nijar ne, da ya fito yana sharifi ne shi, sharifi ne shi. Ta ya za mu iya ƙaryata mu sharifi ne? Ba za mu iya ganewa ba, saboda garin ƙaryatawa sai ka je sharifin gaskiyan ne. Ƴan uwansa ne suka to daga Nijar, in dai ban manta ba, ƴan uwan danginsa suka zo, ni ne ƙanin baban shi, ni ne kaza, ni ne kaza, suka gashi gasu ga shugaban sharifai, aka yi magana, ƙarya yake, maƙaryaci ne, ya ƙaryata kansa. Inda ƴan gari ne suka ƙaryata shi ba zai iya kare kansa. To lalle lalle ƴan uwa family a tsaya a sa ido wallahi akan duk wannan iskancin irin wannan family ɗin aka rasa.
Ai mana afuwa, ai mana afuwa Sadatu. Sunana Jamilu na Annabi Rimin Keɓe. Muna ziyara cikin siffar ladabi. Allah ya saka da alkhairi. Mu dai muradin mu a kullum shine Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu. Wallahi duk shehi, duk wali, na rantse da girman Allah, manzan Allah ne a cike da ruhinmu. Ba mu san kowa ba, ba mu san komai ba, wallahi ban da aikin manzan Allah. Wallahi duk wani abu da zaka kawo mana, wallahi in ya saba na lamarin manzan Allah ne, na rantse da Allah ba za mu kalle ka ba. Mu ba ma buƙatar shaidar kowa, shaidar Ubangiji kawai mu muke buƙata. In ka ga mun ma daidai, wasu ma sun san mu, sallah muna yi, muna abu kaza, muna abu kaza, kuma muna fitowa muna ƙaryata mutanen da suke faɗin su ko 'yan faira ne, da ce suna wani abu wai da yawon faira, ƙarya ne. Kuma ƙarshe wai sai dai wai mutum wai in ya ce ma wai ko wai a mace ta yi wani abu wai ko namiji, in na ce waye, wai ga ya nuna min a waya. Mutum ya zauna a ɗaki ko kuma a wajen ya je yana haukai, wai ka nuna min a waya. Ka gaya mun ɗan unguwa kaza, ɗan guri kaza, shine za mu fahimta, a je a samu mutum in ma zama ne a zauna da shi. Muna.